Mataimakin chairman na wannan majalisa mai albarka, membobin wannan kwamiti masu girma masu albarka, wakilan ɓangarora daban-daban na ma'aikatan gwamnati waɗanda suka zo wakiltar ɓangarorinsu, abokan aiki na ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha da sauran al'umma, musamman 'yan jaridu da suke nan tare da mu, da kuma jami'an tsaro da suka tabbatar cewa an yi komi lafiya babu hargitsi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Na tashi tsaye domin in yi godiya ta musamman ga ciyaman wanda ya saurare mu, wanda ya nuna uba ne kuma kaka ne gare mu. Shi uba ne ga 'ya'yan mai makaranta, kaka ne. Ya nuna ya san muhimmancin ilimi, ya san ingancin ilimi, ya san abin da ilimi ke kawowa na ci gaba, kuma ya ba mu goyon baya da haɗin kai har lokacin wannan matsaya aka cimma kammala wannan aiki cikin mutunci. Zuwa wani lokaci ya ba mataimakin shi dama, shi ma ya yi jagora. Mataimakin shi shi ma uba ne kuma kaka ne ga ɗalibai da muke da su. Muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan. Membobin wannan kwamiti, abin da za a yi na taimakawa ga inganta ilimi za mu yi shi bakin ƙoƙarin ƙarfin mu, Allah ya so yarda. Haka kuma na tabbatar ma wannan kwamiti duk abin da ya kamata mu sanar da su wanda za mu gabatar da membobin wannan kwamiti za su san da shi. Ba za mu yi ɓoye-ɓoye ba, ba za mu yi munafunci ba, ba za mu yi noke-noke ba. Komai za mu haɗa shi ga tebur ne domin kowa ya sani, domin muna yi ne domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara da kuma 'ya'yanmu wanda za su gaje mu bayan mun daga daga wannan wuri. Wannan haɗin kai da goyon baya da aka bamu, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan kasafin kuɗi da za a yi ya zama alkhairi gare mu, ga 'ya'yanmu, ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ko kuma da kuka yi wannan taimako kuka saurare mu kuma kuka ba da haɗin kai, Allah shi ƙara inga ɗora muku na ganin cewa sun zo kun wakilce su, kun ba da wakilci mai inganci mai tabbaci, wanda zai sa duk matsalolin da muke fuskanta, tun daga matsalolin rashin tsaro ya zuwa inganta ilimi, ya zuwa gudanar da harkar noma, ya zuwa kiwon lafiya da dukkan sauran al'amura da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya samu a gaba a cikin ƙudurorinsa don ganin cewa jihar Zamfara ta yi fito, ta yi abin da ta ɗauki matsayin da ya kamata a ɗauka a cikin jihohi, an samu cimma wannan biyan buƙata. Muna godiya ga Allah subhanahu.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. To answer your question straightforward, I'm very happy, very glad, and very elated, highly elated on how the whole exercise was carried out by the House Committee on Finance and Appropriation, Zamfara State House of Assembly. You see, what we budgeted for, we got almost nearly there. There are some shortfalls that were deductions that were made. However, with what we have achieved during the interactive session together with the House Committee, we are very much satisfied with what has been given to education as a whole.
Sir, as you defended your 2024 budget proposal of your ministry, sir, may we know the major projects that the state government will execute under your ministry?
As far as education is concerned, every area is a major area. Therefore, education, the executive governor of Zamfara State, His Excellency Dauda Lawal, has already, in the last 1 month or so, declared state of emergency on education. What that signifies is that there is going to be serious attention on education and delivery of education. Therefore, there are going to be constructions of new infrastructure, there are going to be serious renovations, there are going to be provisions of furniture for learners and for teachers, there are going to be provision of instructional materials in the classroom, ranging from textbooks in the different areas and different subject areas. There are going to be writing materials, there are going to be, most importantly, training and retraining for our teachers. More so, it is important to understand that where you have all the infrastructure available, all the materials available, if the teacher factor is not qualitative enough, there will not be quality learning. So with that, we are going to pay attention also as a serious area on training and retraining of our teachers to be up to date and to be up with the global system that is available in the world.
Sir, may we know the total figure allocated for your ministry?
If you see, we have about 33 billion naira that has been allocated to the Ministry of Education, Science and Technology and its parastatals and agencies, including the higher institutions that are under the ministry. There is 32.3 billion naira that is meant for recurrent expenditure, and then there is 39.4, almost 40 billion for capital project. What this signifies is that a lot of activities are going to be put into place to ensure that quality environment is provided for quality learning. Coming out of the serious problems of insecurity, there is a lot to be done to ensure that we have an environment that is conducive enough for effective teaching and learning in our system. Therefore, the amount of money that's going to be spent will have to reflect on what we are going to do as a state to ensure that quality education is given to our children.
Sir, agencies, large number of agencies are under your ministry. Going by the amount allocated to your ministry, 32 billion, it may be low. I don't know your view based on this.
You see, when you look at the situation and you look at this economic situation of the country as a whole or the global economy, one has to be very careful how you go about this one. More so, this is a new government that has come up with new vision, with new mission, and it has its own plans. And what we are going to do is we are going to work systematically. We are not going to work haphazardly and be spending money anyhow. We are trying to make sure that whatever money is going to be spent on education, at the end of the day, there is value for that money that has been spent.